Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ita kanta ta san abar tausayi ce idan ta tuna da rashin iyayenta. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Na rasa iyaye saboda kai Uzair, ka cuce ni, ka yaudare ni. Kai ne ka saka rayuwata ta koma haka. Na rasa iyayena da duk family na, amma ba zan rasa Abdul da familin su ba. Ba zan zama loser ba. A fili ta yi furucin, zuciyarta cike da yaƙinin abin da bakinta ya faɗa mata. Ya kamata da yawan abu, ba zan iya rasa su ba, ina son na samu farin ciki. Saman gado ta faɗa ta rungume filo tana wani kuka mai taɓa zuciya. Kin cuce ni Namra, abotar bata amfani da komai ba sai nadama da baƙin ciki. Na yi nadamar sanin ki a rayuwa. Ke da Uzair dole ku biya ni akan abin da kuka aikata a gare ni. Wani kuka take sosai tana buga ƙafafunta kamar wata ƙaramar yarinya. Turawar ƙofar ɗakin da Halima ta yi ne ya sa ta saurin tashi ta goge hawayenta. Gabanta sai faɗuwa take, tana Allah Allah ya sa idan bata ji zancen da take yi ba. Kusa da ita Halima ta zauna cike da tausayawa, dan akan kunnenta Amira ta faɗi komai. Kin cancanci farin ciki Amira, baki ƙarya ba. Kin cancanci komai daga wanda kika sadaukar ranki gare shi. Mu kuma kin cancanci soyayyar mu tunda kika ceto ɗan uwanmu. Hannayenta Halima ta kama ta riƙe. Ba za ki rasa mu ba, ba za ki rasa familin Abdul ba har abada. Da mamaki Amira take kallon ta kamar wata ta fahimci inda zantukanta suka dosa. Na haɗe da fahimtar kina son ya Abdul tun lokacin da kika so gidan nan. Na lura da ke Amira, kin rasa nutsuwarki idan Abdul yana cikin gidan nan. A yanzu ma baya nambar Ummi, nambar sa kika tambaya na biyu. Kina son Abdul Amira, ba za ki iya ɓoye min ba. Rungume ta Amira ta yi a ƙirjinta gangam tana kuka. Asim. Bayanai mai gadi ya gama nuna masa ko ina na gidan, sai ya dawo falon don faɗa ma Hajiya yadda suka yi da mai gadin. A inda ya barta nan ya same ta tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya saman ɗaya tana kallon ƙofa kamar ta san da shigowarsa. Saman kujerar ya zauna don shi yanzu jin gidan yake kamar nasa. Ya yi sallama sai dai bata amsa masa ba. Har ya zauna tana murmushi. Hajiya, an nuna min kuma gida, masha Allahu. Sai a lokacin ta buɗe baki tana masa magana kamar mai nauyin baki. Amma bana son ka faɗa ko abin da ka sani game da ni. Hajiya, ai ban san komai balle ma na faɗa, kuma ni bana daga cikin mutanen nan masu yawan surutu. Za ka sani ai, shi sa nake gargaɗin ka tun yanzu. Za ka san komai a kaina tunda har ka furta za ka iya yin komai. Wallahi zan iya komai Hajiya. Yayi kyau, kaga ɗakin ka? Eh, yayi kyau sosai. An jima zan baka ka je ka siyo abubuwan da babu a ciki sai ka sa wa ɗakin, saboda ina son ya zama ɗakin ka na ainihi. So nake ka manta da cewa kana da wata mata daban. Ba komai Hajiya. Komai kika ce shi za a yi insha Allah. Yawa na gode sosai. Ta tashi ta nufi ɗakin ta tana murmushi, har a zuci take jin Asim tana da dan daga alamu zai iya komai don neman kuɗi. Haka take son dama. Shi kuma sai daɗi yake ji yadda take masa. Ko kaɗan bai kawo komai a ransa ba. Abu ɗaya yake tunanin za ta nema a gurinsa, wato ƙila bai wuce sex ba. Kuma shi yana tunanin hakan ba wani matsala ba ne. Sai dai kuma shi ɗin kansa yana buƙatar sanin ko wace ce ita, dan bai ga alamun tana da yaya ba ko ‘'ya'ya ko wasu abubuwa ne. Zuciyarsa cike da nishaɗi ya fidda ƙaramar wayar sai ya shiga duniyar Facebook. Ya shiga notification masu yawa, ga message da friend request. Rabon ya dawo duniyar Facebook tun Namra tana amarya. Tana ɗan cikin yanayin jin daɗi kamun komai ya canza. Notification ɗin ya fara duba, ya ga na gani, sannan ya shiga message, ya samu mata da yawa daga cikin masu masa message, kasancewar hoton da ke profile ɗinsa ya yi kyau sosai, idan ka ganshi sai ka ɗauka wani shege ne. Sama sama ya amsa message ɗin, sannan ya duba friend request, ya accepting wasu ya bar wasu. Bai wani daɗe ba ya sauka, daman bai cika jin daɗin hawa da ƙaramar waya ba. Rabon da ya da babbar waya kuma tun yana farkon school. Sakowar Hajiya Sade ne ya sa shi ɗaga kai yana kallon ta, sai kuma ya sauke irin wai shi ladabin nan. Ga boss. Key ɗin mota ta jefa mashi tare da ATM. 478 shine password ɗin, ka sayi duk abin da ya kamata don bana son ƙazanta. Ya ɗauka ya miƙe tsaye, ya har wani zumuɗi yake zuciyarsa fes. To na gode sosai. Bata amsa mashi ba, shi kuma bai damu ba sai ya amsa ɗin, sai kawai ya fice yana auna yadda Allah ya maida shi wani a dare ɗaya. Bai san kowace motar bace, sai dai ya danna makullin ta yi ƙara, sannan ya nufi motar ya buɗe ya shiga.
Kamata yayi na sayar da gidan nan. Idan ya so sai in riƙa juyawa ina siyan zinare ina saidawa. Ga wani albashin, wallahi nan da nan zan ga na yi kuɗi. Sai dai kuma ban san ko bata san na haɗa da wani aikin, wataƙila ma ta iya min kyautar mota fa. Jiya da ta yi ta da ni har ta bani ATM ɗinta, ta faɗa min password. Daman sai haƙuri, mai haƙuri mawadaci ne. Shine abin da yake saƙawa a zuciyarsa yana tuƙin motar da yake hango kansa a matsayin wani ƙaramin alhaji. Rashida. Ajiyar zuciya ta sauke har da hawayen ƙirƙira don kawai Tima ta tausaya mata. Haƙiƙa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Tima ta tausaya mata sosai har tana jin kamar ta yi mata maganin matsalar ta a yanzu. Ki kwantar da hankalinki Rashida, zan taimake ki. Akwai wani malami yana nan a ƙauyen Sokoto. Wallahi malamin nan har ƙasa ake ɗaukar sa yayi aiki, aikinsa kamar yankan wuƙa yake. A take komai kike so zai miki, zan kai ki gurinsa idan kin shirya. To ni kullum a shirye nake, ko ni ko yanzu kika ce mu je sai mu je wallahi. A'a, banda dai yau dan ban shirya ba, amma dai gobe ki zo da wuri sai mu tafi. To insha Allahu zan zo, amma aikin fa na san ba hutu kuke samu ba. Kar ki damu da aiki na, wannan ita ce muhimmiya. Tima ta yi dariyar mugunta. Tashi Rashida ta yi, Tima ta raka ta har wurin motar ta, ta shiga motar tana ɗaga wa Tima hannu. Daga gidan Tima ta wuce asibitin don karɓar maganinta. A mota ta tsaya ta saka niƙabi da hijab sannan ta fita. A wani wuri ta tsaya kusa da inda ake ba da maganin tana kalle-kallen mutane. Dama haka take duk ta zo gurin don kar ta ga wanda ta sani, duk da wannan shine zuwanta na biyu. Bayan ta gama dube-dubenta ta shiga ciki ta ga likita ya ƙarasa ba ta shawarwari sannan ya fito ya nufi gurin karɓar maganin ta kai tsaye. Security da ke gadin ƙofar asibitin ce ta saka ta cire niƙaf ɗinta. Da haka dokar asibitin take. Rashida bata damu ba ta cire niƙaf ɗin. Daman kowace zuwa da ta yi sai dai ta sa ta cire shi. Da karawa ta kunna kai a gurin tana ɗan kallon mutane ƙasa-ƙasa, gabanta sai faɗuwa yake kamar zai faɗo. Kamar daga sama ta ji an dafa ta ana ƙoƙarin jiyo da ta jiyo da ta sai kawai suka ido huɗu da Safiya cikin uniform ɗinta. Wani irin kallo Safiya take mata kamar wacce ta ruɗe, saboda bata yarda Rashida ce ta gani a nan ‘'yar uwarta jininta. Ita kanta Rashida mamakin ganin ta take, don iya saninta wannan ba asibitin su bace. Ya aka ta zo nan, me ya kawo ta? Yawu Safiya ta haɗe ta wuce da sauri ta fita daga gurin gudun kar wani daga cikin manyan su ya ganta. Daman fitowar ta kenan daga wani ɗakin ta hango mai kama da Rashida. Ashe ba kama bace, ita ce ɗin ce, amma me zai kawo Rashida HIV unit? Shine abin da ya tsaya mata a rai. Miƙe Rashida ta yi cikin dakakkiyar zuciya ta ci gaba da tafiya tana son ɓatarwa da Safiya da lissafi, sai dai kuma yanzu ba ta san layin da za ta bi ba. TB ko HIV. Asibitin Hilal Pub. Asibiti ya wuni, da rana ma Hajiya ce ta kawo masa abinci. Duk wanda ya zo sai ya tausaya wa Rafiq ganin yadda ya koma masaki da ladar yawo yake. Tuni Hilal ya dosa kanshi akan magani, yasa aka saka masa wasu hotunan don ganin ainihin matsalarsa. ‘Yan uwansa da dama sun yi ta zuwa ganin ɗan nasa, ‘yan uwan Rashida ma sun zo, sai dai ba sosai ba. Daɗin Kulsum ma ya zo shi da Momi, duk sun ji nauyi ganin kamar ‘yarsu ce ta aikata abin. Sai da ya yi ma Rafiq allurar bacci sannan ya rufe ɗakin, ya koma ofis ya ci gaba da aikinsa. Bayan ya gama ya sake leƙa ɗakin ya ga har yanzu bacci yake, sai kawai ya nufi gurin motarsa don yana buƙatar ya je gida ya yi wanka. Yana hanyar tafiya Hajiya ta kira shi, wai za ta shigo da daddare, akwai magana mai muhimmanci da take son su yi. Shi dai to kawai ya amsa mata ba don ransa yana cikin daɗi ba. Ya faka a harabar gidan ya fito jiki ba ƙwari ya shiga ciki. Tun a falo gabansa ya soma faɗuwa jin sautin kukan Kulsum. Da sauri ya ƙarasa ɗakin, sai dai kamar ya shiga ya ji ba a can kukan yake fitowa ba. A ɗakin su Izza ne. Ƙarasawa ɗakin ya tsaya daga jikin ƙofa yana kallon ta. Juyowa ta ta kalle shi da idonta suka yi ja saboda kuka. Hakika ina son ka Hilal, dukkan abin da ya dangance ka ina son sa, ko da kuwa abin da zai cutar da ni. Me yasa zuciyarka ta yarda na aikata bayan ban aikata ba? Ka raba ni da 'ya'yanka Hilal, bayan yanzu sun zama jinin jikina. Ban aikata abin da kake zargina da shi ba Hilal, wallahi ban aikata ba. Ya rungume hannayensa yana jinjina da jikin ƙofar. To waye ya aikata? Ban sani ba, amma na rantse maka da Allah ban aikata ba. Idan har na aikata, Allah ya isar maka, ya saka maka, kuma ya bayyana gaskiya. Jikinsa ya yi sanyi sosai, ya san ba ta yi ma kanta wannan mugun furucin ba. Kasa cewa komai kawai ya juya ya nufi ɗakinsa, saman gado ya zauna ya dafe kansa da ke masa wani zafi. Jiya ya an turo ƙofar ɗakin an shigo, ɗagowa ya zai sai ga hannunta riƙe da Ƙur'ani, dukkan alamu rantse masa za ta yi. Da sauri ya tashi ya ƙarasa inda take. Ba na buƙatar ki rantse min Kulsum. Rantse maka zan yi ko za ka yarda da ni? Na yarda da ke, ki je ajiye shi please. Ba zan Musa ba ta son ta musa masa, sai kawai ta ajiye Ƙur'anin saman durowa tana kuka. Rungume ta yi tsatso a ƙirjinsa yana lamsa yana sauke ajiyar zuciya na mura. Tun a lokacin da Asim ya bata 500 ya ce ta yi cefane bata.
Bata sake saka shi a idonta ba. Kullum idan ta kira zai ce mata aiki ne ya saka shi a gaba. Yau kusan kwana 3 kenan. Ita kan duk abin ya dame ta, musamman yadda take ɗan samun sakewa da shi, sai kuma aiki ya ɗauke masa hankali. Sai dai kwana biyu bata jin daɗin jikinta, yawun bakinta ya ɗan canza ɗanɗano, ga kasala da take fama da shi, sai yawan amai akai-akai, ga ciwon kai. Sai dai bata kawo ba kanta komai ba sai hawan jini. Duk da bata san alamominsa ba, amma tana jin kamar wannan ba zai rasa nasaba da hawan jini ba. A iya saninta ta saka roba, balle ta ce ko ciki ne, don tana jin alamomin da ake faɗi na masu ciki. Tun jiya ta ci alwashin zuwa asibiti don binciken matsalarta, gudun kar ciwo ya kama ta a zurfi a rasa gane kansa, amma Allah bai yi ba sai yau. Don haka da wuri ta shirya ta nemi 'yar Fulani da ta raka ta je tare, don ba ta son zuwa ita kaɗai, musamman inda bata saba zuwa ba. Ganin Safiya ta fito yasa ta juya, bata tsaya karɓar maganin ba, ta fita gabanta na faɗuwa. Sake-sake take na abin da za ta ce wa Safiya yau. Kanta ta san kashinta ya bushe, bata da wata mafita sai Allah. Kalle-kalle ta fara lokacin da ta fito harabar gurin, kowa ta ga Safiya amma bata ganta ba. Da sauri ta nufi harabar asibitin gurin da ta ɗan yi fakin ɗin motar ta. Zagayawa ta ɗayan ɓangaren ta buɗe motar, sai ga Safiya tsaye tana kallon ta, idon cike da hawaye. Yanzu kam babu kayan ɗazu a jikinta, dama sun saka su ne idan za su shiga ciki. Daƙewa ta yi tana ƙoƙarin ɓoye tsoro da fargabar da ke cikin ranta, ta kalli Safiya tana murmushin ƙarfin hali. Ke baki wuce ba, tun ɗazu nake neman ki fa. Ke na zo nema, daga asibitin ku nake, aka ce min nan kuka zo yin aiki. Ni? Ta nuna kanta cike da mamakin yadda ƴar uwar take ƙoƙarin canza abin da yake a zahiri. Amma bayan kin ganni cikin kin ci gaba da tafiyar ki. Ajiyar zuciya Rashida ta sauke a hankali yadda Safiya ba za ta ji ba. Sannan ta kalle ta da fargaba ta ce, Safiya, kar dai kina zargin wani abu ne saboda baki yarda da ƴar uwarki ba. Na yarda da ke, amma me kike nema a gare ni? Akwai inda na ke so ki raka ni. Amma tunda baki yarda da ni ba, ba zan je da ke ba. Bata tsaya jiran abin da Safiya ta sake cewa ba, ta buɗe motar tana mai nuna tsananin ɓacin ranta. Ita ala dole abin da Safiya ta gani ba shi ba ne, gaskiya take son canzawa ƙiri-ƙiri. Da kallo Safiya ta bi ta har ta tuƙa motar ta bar harabar asibitin. Kallo na mamakin abin da yarta take son canzawa da kuma tunanin abin da ya kawo ta asibitin HIV unit, suna ɗan buƙatar bincike don gano gaskiyar lamarin. Dole ne ta binciki ‘yar uwarta, wataƙila ma tana da masaniya akan Asmi tana da shi. Ya kuma idan ita ma tana da shi fa? A zuci ta yi furucin tana tafiya da sauri tana girgiza kai. No, no, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ƙoƙarin kawar da abin da take don tana ganin kamar hakan ba zai faru ba. Idan kuma har ta faru, sai idan mijinta ne ya laƙa mata shi, dan bata san yarta ta da ɗibar maza ba. Sai dai kuma abin ya tsaya mata a rai, tunanin abin da ta faɗi a gida. Idan ta faɗa ta tona ‘yar uwarta asiri, idan kuma ta rufe, nasa asirin ya tono. Tun a cikin mota Rashida ta fara kuka, ganin take kamar asirinta ya tonu tunda Safiya ta ganta. Har kuma tana soma zarginta. Idan kuma har ta faɗa a gidan, ta san kowa zai guje ta ne. Sunanta zai ɓaci, haka zai dinga dagula lamuranta da kuma lamarin komawa ta gidan Hilal. Sannan kowa zai san dalilin fitar ta gidan. Za a san alaƙar da ke tsakaninta da mijin Asmi. Tarayyarsu da Asmi zai lalace, duniya ta san ko wace ce ita. Anya zan iya bari wannan abin ya faru? Ya zan yi na hana Safiya faɗa? Ba zan bari ta aikata hakan ba. Za ta saka rayuwata a matsala da tsaka. Ni dai matsala ƙara komai zai faru ya faru. A fili ta yi furucin bayan ta faka motar ta a harabar gidan, ta ɗan ɗauki lokaci kamin ta buɗe ta fito tana furucin. Idan asiri na ya tonu, ai zaman gidan nan ma sai ya gagare ni. Duniya ba ta kawo ƙarshe yanzu ba. Ba zan bari hakan ya faru ba. Jakar ta ɗauka ta nufi motar, already ta cire hijabin tun a hanya, sannan ta nufi ciki tana sake-sake a ranta da tunanin mafita. Bata bari kowa ya ga dawowarta gidan ba saboda bata son a takura ta da magana ko wani abu daban nata ya ishe ta. Har aka yi sallar magariba bata leƙo falo ba, sai ana dab da sallar isha. Shi ma duk da ta ji muryar Safiya sai ta fita ta zauna a falo tana ganin kamar idan tana gurin Safiya ba za ta iya faɗar komai ba. Kallon ta kawai Safiya take tana sake zaƙen faɗar ko a'a, ita kuma ta mata kallo ɗaya ta ɗauke kanta kamar bata san inda take ba a falon ba. Da zaman ya ishe ta nisa ta tashi tana kicin ta ɗebi abinci ta falo ta zauna tana ci don ba ta son cin, sai dai ta nuna Safiya kamar babu komai a ranta. Ita dai Safiya bata ce mata komai ba, bata kuma nuna mata komai ba, sai kallon MBC take. Sai dai ranta ƙudurin niyyar sai ta binciki ɗakin Rashida gobe da safe, tana riga kowa fita a cikin gidan saboda aikinta. Sai da ta gama cin abincin tsaf sannan ta tashi ta maida plate ɗin ta sha ruwa ta wuce ɗakinta. Babu komai a zuciyarta sai tashin hankali. Saman gado ta zauna tana mamakin yadda duniya ta canza mata lokaci ɗaya. Lallai duniya idan ta so ka, kai wawa ne, idan kuma ta ƙi ka, ka shiga uku. Kai ne ya kamata ka ƙi ta a lokacin da take so ka, take zaurancen ka. Ka so ta a lokacin da take ƙin ka, tana nuna maka kai ba kowa ba ne.
Ta haka za ka gama rayuwarka ba tare da ta yaudare ka ba. Hawaye take, irin hawayen na baƙin ciki da kan hana kuka fita. Makomarta kawai take tunani. Ta san ko yau wata rana za ta samu kanta a irin wannan rayuwar da take gudun shiga, don ta san asirinta ba zai ci gaba da rufuwa ba har abada. Na yi nadama wallahi. Duk wannan Alhaji Bashir ɗin ne ya ja min. Laifin Asimi ne, ita ma da ta ɗebo a wurin wani ta saka mana. Wallahi duk na shiga matsala sai ta shiga, sai na sa ta a matsala. Kaɗan kaɗan take rera kukanta don ba ta da buƙatar kowa ya ji. Yau ma ya zame mata kamar ranar da Hilal yake sake ta. Har garin Allah ya waye babu abin da take tunani sai rayuwar da ta yi a baya. Yadda take farkawa a gidanta, ta wuni da Hilal sahibin ruhinta. Yau kuma duk babu wannan, wata rayuwar ta zama mata kamar mafarki. Wani abu ta ji ya tsaya mata a ƙahon zuciya. Tana numfashi ɗai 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 har ta sallar asuba. Haƙiƙa wanda halal bai wadata shi ba, to haram ba zai wanda halal bai wadata shi ba, to haram ba zai wadatar da shi ba. Ko da kuwa ya wadatar, to ya aure shi ne ɗan wani lokaci ya sake shi. A lokacin ne zai gane illar abin da zai aikata. Zina ya zama ruwan dare yanzu, babu matan aure babu budare. An mai da abin ado, wasu har gobe suna cin ribar abin saboda Allah ya musu istijra'i na ɗan lokaci kamun su haɗu da shi. Wasu kuma tun a duniya Allah zai bayyana su. Da yawa sun ɗauko 'ya'ya da ba namiji ba an kawo cikin gida, walau ta gurin bin bokaye ko kuma ta gurin aiki ko abokan banza. Shi yasa zaka ga yara sun kashe iyayensu ko kuma sun musguna musu ko suna wani abu da bai dace ba, wanda abu ne mai wahala ɗan halak ya aikata haka. A social media ma yanzu zina ce ake, macen aure ta kawo wadda ba muharramanta ba gidan mijinta, gidan sunna, har ta ja shi su aikata alfasha. Wasu akan yi musu lamani kaɗan, wasu kuma da yawa, sai dai babban tashin hankali gurin haɗuwar Ubangijinka. Sai yanzu ta soma nadamar abin da ta aikata, sai nadamar ba ta yi tasirin yanke ƙudurin da ke zuciyarta ba na komawa gidan Hilal. Ta yarda asirinta ya tono, amma a gidan Hilal ta yarda ta kauce dukkan hanyar da za ta kauce in dai har ta koma gidan Hilal. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin atamfa pink colour, ta ɗauki mayafinta ta yafa, sannan ta ɗauki handbag ɗinta. Ba ta tsaya karyawa ba ta fice, daman ko ta tsaya ba ta iya cin komai ba. Kai tsaye gidan su Tima ta nufa, ita kanta ta yi mamakin sammakon da ta doko mata tun safe. Sai ta shirya ta karya, sannan Tima ta faɗa wa iyayenta wai za ta raka Rashida gidan rasuwa, sannan suka fita.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.